Kulasar abin da muka ɗauka wanda za mu ɗabbaka a cikin aikace-aikacen da muka ji na waɗannan maudu'ai wanda aka yi bayani a kai. Muna fatan Allah ya mana gamdakatar. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah wanda ya samu a wannan hanya ta zama a karanta wannan maulidi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah wanda mai ni'ima, wanda ni'imominsa ba sa karewa a kan ɗan adam. In ya ga dama sai saka wata hanyar da ba wannan ba, to ya samu a cikin hanya ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sai mu gode masa da wannan ni'ima. Da Allah ya ce in shakartum la azidannakum. Da Allah ya ce mun gode zai ƙara ba, muna roƙon Allah ya ƙara mana. Kuma bayan haka muna ƙara ya roƙo dai na mahalarta mu ƙara tashi da addu'a yayin da muka sami halayen da muka kawo nan. Babu shakka wannan yanayi laisa laha min dunillahi kashifa, ba mai yaye wannan hali in ba Allah ba. To shi za a koma dai a ci gaba da yi, saboda duk inda ake zaton fitina ta kai, to abin ya shige nan wurin. Rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa wanda ake sa musulmi da taraddadi a cikin ayyukansu, wannan babu shakka abu ne mai tada hankalin jama'a, abu ne wanda yake mai firgitawa. Mutanen ba san iyakacin mutanen da suke da sha'awa su irin wannan taro, amma a wannan ariyar babu zancen ka ce sallama ya gagara, balantana kuma taron maulidi. Wannan babu shakka abin alhini ne, abin bakin ciki ne, abin damuwa ne. Abin da ya sa muke daɗa maimaitawa don a san cewa abin nan ya dame mu. Kar ɗan adam ya ɗauka cewa idan yana jin irin wannan bala'i sai ya zo ya tada shi har gida sannan zai ɗauka cewa bala'i ne. In ya taɓa ɗan uwanka ko a ina ya same shi, kai ma ya taɓa ka. Kuma ana jin yadda abin nan kullum ƙara gaba yake yi. Duk inda ba kwa zaton zai je sai ka tara ya je ɗin ba. Babu shakka kuma yadda ake ta ba da labari na kwanan nan na su kansu 'yan ta'adda inda suka watsu suka yi cikin wurare daban-daban, wasu garuruwa daban-daban, to shi ma kansa abu ne mai tada hankali da firgitawa. Amma duk da haka ba abin da ya fi Allah, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Wannan a wajen Allah ba komai ba ne. Kamar da aka faɗa, idan ɗan adam ya ga girman Allah, ya ga wato takaituwar buƙatarsa, to sai san cewa shi Ubangiji karimi ɗin nan ba abin da ba zai maka ba. Muna roƙon Allah ya yi mana wannan gamdakatar, wannan abin da ake, ya Ubangiji muna roƙonka ya kai matuƙa wannan zubar da jini da ake da wannan sa mu cikin musiba da bala'i. Muna roƙon Ubangiji, muna tawassuli da wannan wata da wannan zama na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yaye mana wannan musiba, ka yaye mana wannan bala'i duk inda ake wannan. Allah ka tsayar da musulmi da musulunci a duk wuraren da ake irin waɗannan. Muna tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bawanka wanda ba ka da kamarsa a taron maulidinsa, muna ke tawassuli daga ya Ubangiji, Allah ka riko da hannayenmu. Saboda haka kamar da aka sani, gashi an zo ƙarshe, to dama dai haka abu yake. Wani ba wani tsari da wanda yake idan an tsara shi Allah ya rubutar da kai da shi, sai an rabauta da wannan tsarin. To gashi Allah ya rabautar da mu da wannan natijar da muka samu ta wannan hali, ta wannan zama. Kuma yanzu haka mun ci riba saɓanin wanda bai wannan zaman ba. Don wataƙila wani ma kamar yadda aka san al'adar karamcin Allah, domin shi Allah da yake cewa alkarimu ɗin nan, karamcinsa ya wuce duk inda ɗan adam yake zato. Sai ka ga yanzu haka wani ya zo shigewa ta nan wurin, in Allah ya ga dama sai ba shi ladan da mu ba mu samu ba. Tunda abin da ya alƙawari ya ba mu, shi kuma sai masa abin da ya ga dama ya bashi. Haka Allah yake, zai shi kai abu ɗaya ya baka 10, ko Ko ya baka 100, ko ya baka 1000, ko ya baka ma ya fi da kanka. Duk wani ana bayan da baya wani ɗan adam. To duk muna zai iya maka kuma zai iya kowa yadda ya ga dama ya faɗi ma sha wuri. Da haka muna roƙon Ubangiji da falalanka da baiwaran taka ka tsamo waɗannan wurare namu, ka tsare mana kuma inda ba a yi daga wannan faɗawa cikin garari da musiba. Dan alfarmar mabocin wannan wata shi ne manzon ka sallallahu alaihi wasallama, dan albarkar zama da ake a wurare daban-daban. Muna tabbatar da cewa babu shakka ba wuraren da ake duk da wannan musiba da aka samu da waɗannan tada hankalin, amma ba ta hana wuraren da Allah ya samu suka samu ɗan nutsuwa su zauna don su yi wannan taro, don su nuna farin ciki da murna. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya maimaita mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa, sai mu gode wa Allah ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da kuma wannan zama da aka yi a wannan gida mai albarka. Sai mu gode wa Allah ta'ala bisa ni'imar da ya ba mu cewar mu zo ya zaɓe mu, muka zo muka zauna tun daga farkon dare har zuwa yanzu. Wannan zaɓi ne daga Allah. Yanzu waɗansu suna can ba a san ma inda suke ba, amma mu Allah ya zaɓe mu, mu zo mu zauna a karanta Alƙur'ani, a karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da dukkan aikace-aikace na alheri da ya gudana a wannan guri. Sai mu gode wa Allah ta'ala. Kuma bayan haka mun gode wa Allah ta'ala bisa ni'imar nan da ya mana, da kuma mu daɗa yin godiya da Allah ya yi mu mutane. Allah bai yi mu dabbobi ba. Dabbobi suna can suna kiwo, mu kuma muna nan muna kiwo a cikin abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu mu yi da sahabbansa da kuma shauran magabata wanda suke masu alheri. Kuma ana cewa arrizqu rizqani, arziki kashi biyu ne, rizqun ta'tihi wa rizqun yatika. Wani arzikin ka je inda yake, wani arzikin kuma ya zo inda kake. Yanzu Allah ya kawo mu wannan lokaci na wannan arziki, wannan lokacin, sai mu gode wa Allah ta'ala da ya yi mu a cikin wannan. Kuma bayan haka, kan kaina ni kuma ina godiya ga ainihin dukkan wanda suka taru a wannan guri tun daga farkon dare har zuwa yanzu, da wanda suka zo suka kwankoma, muna godiya a gare su. Akwai mutane da yawa wanda suka zo daga garuruwa. Ina zamanin yanzu mutanen Niger, mutanen Niger, wayansu wanda suka zo, akalla sun yi su 40. Tuni sun kama hanya, kuma akwai waɗansu suna nan. Saboda haka muna godiya a gare su da suka bar ayyukansu Suka taho zuwa wajen wannan maulidi. Allah ya saka da alheri. Kuma Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Mu kuma da muke nan, waɗanda suka taimaka a cikin sha'anin maulidin nan har ya tabbata har muka zo zuwa yanzu nan, muna godiya da waɗannan hidimomi da suka yi da 'yan kwamiti da jajircewarsu, musamman Bello yana da ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri. Duk abin da ake yi an yi ce Bello, yanzu nan za ka ga ya ɗauki motarsa ya tafi ya je ya yi abu nan. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri, da shi da 'yan uwansa 'yan kwamiti wanda suka yi tsara waɗannan abubuwa da ciyar wannan da shayar wannan da aka yi da cin nan da komai abin da aka yi da kullum nan da aka yi aka ba wa kowa ciki da bai. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ninninka ladan a gare su. Saboda haka ni ba wani abu da zan ci, ni kawai in zo in zauna ɗin nan in ji ana yi shi ne babban arziki na. Babban mun yi lokaci ya wuce. Saboda haka muna godiya waɗanda suka zo suka taimaka a wannan gurare a cikin waɗannan abubuwa da aka yi a nan, da wancan sati da ya wuce da wannan satin gashi yanzu an gama, sai dai kuma waɗansu. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alheri. Duk wanda suka ciyar da wani abu komai kankantarsa a wannan maulidi, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ninninka abin da suka ciyar, ya ninninka musu. Allah ya saka da alheri. Saboda haka ni iyakacin abin da zan faɗa kenan, sai mu miƙa addu'a, a miƙa abin addu'a da shi wanda zai yi addu'a a wannan wuri. Saboda haka kullum kamar yadda kuma ba wani abu da zan ce.
Yawa, kamar yadda aka ji jawabin da Halifa ya yi, kuma na farko dai ya ba mu kyakkyawan darasi da abin da ya karɓa a wajen shehi lokacin da shi kansa ya dakatar da dukkan aikace-aikace ya danka masa, shi kuma ya zai danka mana. To wani abu da yake nuna mana cewa duk abin da yake a wajen shehi shi ne a wajensa, kuma abin da yake a wajen shehi shi ke koya mana, shi ke ba mana. To yadda muka mu ma muka karɓa a wurinsa, da kuma ba da baya. Wannan gidan gode wa Allah, ƙara gode masa. Shi mun san ba cewa rabi ya fi kowa ba, amma dai a nan gidan abin da muka san shi, muka san shi da shi, ba shi da wata ɗagawa da san cewa sai ya nuna shi wani ne. Duk abin da aka ce wani abu na san zuhuri ne, to ba a nuna ba layin shi ba ne. Don haka to da yawa za ku cewa ko wani abu aka je ko wajen wani wuri ne, in an je za ku ga halifa baya ƙoƙarin shi gaba, ko an ce ko irin sallar janaza nan ne za ka halifa baya ƙoƙarin ya yi shi. Saboda me? Saboda haka haka iga da wani shi. Ina kira da almajiran shehi, kowa ya koyi da abin da shehi ya yi da abin da ya karɓa a wajen halifa, cewa a tsaya tsayin daga a kowa Allah. Kada wani ya hangi akwai wanda zai shige maka gaba ba Allah ba. Ba wanda ke arziki sai Allah, ba kuma ba sai Allah. Shi kuma Allah arzikinsa baya karewa. Ko baya kuskure ya ɗauki aikin arzikin wani ba wani. Kuma da nisan Allah da haka to ya huta. Saboda haka wurin abubuwan da ake yi a wasu makarantu ko a wasu wurare, to Allah ya tsare gidajenmu daga irin waɗannan abubuwa.
Babu zancen wani kaji wani irin kamar abubuwa marasa daɗi da za a dinga jin su. To Allah sai kare gidajen mu, to mu ci gaba da ƙara tsayawa kan wannan hanyar. Wani ya taɓa zuwa ya yi wata magana, ya ce yana da wata buƙata a wata ma'aikata, yana so a ta da wani mutum daga kujerarsa a bashi. Ya ce wallahi mu shehi bai koya mana wannan. Me zai hana ba za a roƙa maka Allah ya baka taka ba? Sai ce a'a, shi dai ta wannan yake so. Ce wallahi mu ba mu iya ba, ba mu taɓa ganin kuma shehi ya yi ba. Ba mu taɓa jin a nan gidan shehi ya ce a zo na a yi wani abu, wani a yi wani abu mara kyau ko na jifa ko na wallahi ba mu taɓa ji ba. Da kuma ana yi da mu zai sa a yi. Tunda mun san abin da za a zo a roƙa ta su kawo da buƙatu, a zo a ce Allah yana son wani yana son buɗi a harkar kasuwancinsa ko yana son ci gaba a harkar aikinsa, duk waɗannan muna ganin shi yana samu. Amma wani abu a ce za a cutar da wani, shi bai taɓa yi ba, bai kuma yarda da wannan ba. Saboda haka wannan mutum muka ce ba mu yi haka ba. Ya matsa sai tafi ya je samu wani mutum ya yi masa wannan aikin, ya tada mutumin, ya hau kujerar. A dalilin shiga kujerar suka yi faɗa da masinjan ofishin, masinjan ya mari masinjan, masinjan ya masa makar, sai da duk abin da ya tara duniya sai da ya kare. Sai da ya zama mahaukaci, ya zama matansa suka gudu, banda ƴaƴansa kawai da suke auren sai mutu suka zo suke riƙe da shi, wallahi su ne suka shiga kafin ya rasu, su suke kula da shi. A dalilin shiga wannan ofis ɗin. To da ya tsaya wa inda Allah ya ajiye shi ba. Saboda haka sai kai rigimar kana ganin akwai abin da kake zo ka tarar, wakil ba alheri ne a wurin ka ba. To Allah kamar ni yawa wanda Allah tabaraka wa ta'ala baya kuskure. Kuma Allah ba shi da arzikin da yake dan amfani da shi ba ya amfani, sai dai ya ba mu ne. To ba sai ka je ka roƙe shi ba? Tunda yana da shi, ba ko karewa yake yi ba. Saboda haka idan ka hangi cewa Allah shi ke bayarwa kuma yana da shi, saboda haka idan ka ga ka hangi wani sai ka ce kai ma ya baka. Tunda shi ne mai bayarwa. Da ku ya ɗauka bayarwar sai wani wata daraja ce ta daban. Da yanzu in ka lissafa wanda suka fi kowa arziki a duniya daga nan sai ka je mutum 10, duk ba duk kafirai ne, ba musulmai ba ne. Kuma Allah shi ba su, ba kwata suka yi a wajen Allah ba. To idan Allah haka yake da bawansa, kai ka je har wani ya shige maka gaba ka hangi akwai wani mutum da zai sai maka, shi za ka koma ka, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala kullum kana koma wajen sa ɗin haka yake so. Amma idan ka sake shi sai ya maka kuma ya zama maka wani bala'i daban. To saboda haka yan uwa, wani abu da muka shafa muka karɓa a wajen halifa, haka ya karɓa a wajen shehi. To muna fatan mu ma kamar yadda muka karɓa a wajen samuwa, mu yi saboda baya haka. Sai mu tsaya a wajen Allah, shi ne a gaban mu, shi ne mai yi, shi ne mai bayarwa. Wanda bai samu Allah ne ya bashi, wanda bai samu ba kuma Allah ne bai bashi ba. In ya baka ba mai hana ka. Muna gode wa Allah da wannan faɗakarwa da halifa ya mana, kuma Allah ya ƙara riko da hana mu ya sa mu ci gaba da wannan hanya da bibiyar waɗannan tafarki na magabatanmu, wanda da yawa abubuwan da in an ce za a yi magana akan abin da shi ya koyar ko ya yi, to da sai a ce wasu ne za kamata su zo su faɗa ne, amma abin da muke faɗa na baya wasu ba sani ba ne. Amma mun riski ba abubuwa da yawa waɗanda suke muka gani a wurinsa na tsintsini da tsayawa. Wannan karatun ba abin da yake gaba shi illa karatu. Shi abin da yake so kawai ya ga almajiri yana karatu yana da fahimta. Shi kenan abin da shi yake so. Ba mu taɓa ganin yadda muke ganin a lokacin muke ganin kan ba mu da gata. Almajiri ne zai zo nan, shi ya sai masa littafi. Akwai wani mutum da aka yi wani Malam Bashiru. Malam Bashir ɗin nan shi ne zai sai masa littafan karatu. Idan ya sai masa, ran da ya bushi sai sai littafan da baki ɗaya, sai ya shigo a makaranta. Sai in ya kula baya zuwa sai ya kira shi, aka yi shi, ai shi talauci ne da ya sai littafan. Sai kuma zuwa sake siyo masa. Wai dole sai ya karatu ne. Dan kwa ku duba da mu kuma na ganin ba ya isa ma ka ce kai kana dan gidan nan shi ka sai da littafin ka. Amma shi sai sai da littafin ya ki zuwa makaranta, amma sai kuma sai masa. Kuma ran da shi kuma sai kuma sayarwa, ba wai so da yake ko so ba. Duk ran da bai da kuɗi sai sai da littafin. In yi da shigowa ce, saboda Allah ya yi mutum ne mai iya, ya iya, ina ga fasaha, ga iya larabci, ga kuma iya rubutu. Duk Allah ya tara masa waɗannan, amma kuma ga shiri ta. Saboda haka muka abubuwa da yawa, saboda haka amma dai ba shakka mun san iyaye abubuwa da yawa wanda suke masu, kuma za ga da yawa, ka duba irin mutanen da wasu abubuwan da ba za su faɗi ba dai, sai dai a ce kawai alhamdulillah, an gode wa Allah, Allah ya saka masa da alheri, Allah kuma ya ƙara halifa lafiya, Allah ya riko da hannunsa, kuma Allah ya sa mu.
Ci gaba da bin wannan hanyoyi, Allah ya mana dace, kai mana muwafaka. Saboda haka za mu dakata nan da cewa za a nemi yadda aka sa halifa. Eh, mu sani ba, wanda yake cewa kowa halifa na shi malam Bakari ko zai ce wani abu. Na?
Lokaci yayi.
A bai ba, dai ka ce, dai ka ce. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Saboda haka mun gode Allah, za mu bi abin magana. Sai mu nemi shi halifa na shi malam Balla, da shi da malam Yunus Kanin sai su mana addu'a ta rufe wannan mazauni. Da fatan Allah ya maimaita mana. Allah ya sa dukkan abin da mu yi Allah ka rabautar da mu. Allah ya mana gamdakatar. Allah ka sa mu cikin wanda suka rabauta da wannan da alheran da Allah ya yi. Kuma da sai a bari 10:30. Ɗaurin aure da aka sai 10:30, wanda suka samu lokaci sai a dawo 10:30 sai a yi. Haka ne ko? Eh, to, a yi sanar da ke cewa wanda a sanar wanda aka sanar da su ɗaurin aure a bari sai 10:30. Yanzu za mu yi addu'a wannan kuma Allah ya sa ya tsaya shi kenan. Ya Alhaji Umaru, Alhaji Umaru, a ce wani ɗaurin aure sai 10:30. Insha Allah. Wanda ka yanzu a yi magana wajen Alhaji shi malam Bala ya yi sai kuma bawa shi malam Aliyu Malam Sunusi, shi malam Kani, sai kuma sai suka mana da addu'a.
Alhamdulillah. Salatu goma ga Annabi. Karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Karanta Fatiha ɗaya, Qul huwallahu 11, salatu goma hadiya ga shehu. Qul huwallahu 11 ga maƙotan shehu baki ɗaya, Allah kai rahama kaburburan su baki ɗaya. Salatul Fatiha ga shehu khalifa, Allah ya rufa su baki ɗaya. Su baki ɗaya. Salatul Fatiha ga duk wanda suka shirya maulidi, Allah saka mu da alkhairi. Allah lullunka musu abin da suka kashe. Salatul Fatiha dukkan abin da aka roƙa mana Allah tabbatar mana shi baki ɗaya. Makaranta Qul huwallahu 11 ga almajiran shehu baki ɗaya su magabatan mu, Allah gafarta musu, Allah gafarta musu baki ɗaya.
Wani ɗan uwa.